Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara, babi na 12. Ya haɗa rai, ba wannan ta kawo ni ba. Mai ya haɗa ki da wannan yarinyar kike cin zarafinta duk inda kika ganta? Dama an bani labarin irin cin kashin da kika yi mata sanda kuna shooting ɗin Matar Wani, shi ne yau ma kika ƙara yi mata. Ta murguɗa baki tana faɗin, babu ruwanka furodusa, ka san ina ganin girmanka ko? To ka riƙe shi kada a ji kanmu don Allah. Ke tafi can, rufe min baki sakarya, haka ake kishin? To tsaya na gaya miki, wallahi sai Aimana ta dame ki ta shanye a Shahara. Sai kin yi mamakin yadda za ta zama, sai dai baƙin ciki ya kashe ki. Tunda industirin ba gidan ubanki ba ce, kasuwa ce kowa ya ci ya kama gabansa. Daɗi da farin ciki ya cika zuciyar su Aimana. Yau dai an rama musu cin zarafin da ake musu. Sai ga yaran Superstar da sauran na ɗakin suna ta ba shi haƙuri. Ita kuwa Superstar shiru ta kamar ta mutu don baƙin ciki. Babu damar ta yi wa furodusa rashin kunya, domin shi ne idonta a harkar, kuma shi ne furodusan da ya fi kowane furodusa aikin fim manya, don haka ba ta da bakin rama fitsara. Ya gama zazzage rashin mutuncinsa ya juya ya fice da Aimana da Samira suna biye da shi. Superstar ta yi tsaki da ɗacin rai tana faɗin, aikin banza na mamajo, na san abin da kake yi wa, a yi dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Ta figi jakarta da gyalenta ta nufi ƙofar fita tana huci. Sauran yaranta suka take mata baya suna huci su ma. A ɗakin da furodusa Ya'u ya kama ya ajiye su, ya sanya aka kawo musu abinci da kaji da lemuka. Kafin mai kawo abincin ya zo ya dinga lallashin Aimana da ba ta haƙuri. Gabanta faɗuwa kawai yake yi, domin har lokacin ya ƙi sakin hannunta yana cikin nasa. Sai da aka fara shigo da kayan abincin sannan ya miƙe yana faɗin, bari na je na sallami jama'ar can don na san ni suke jira. Ku ci abincin kafin na dawo. Ya nufi ƙofa. Aimana ta yi wawuyar ajiyar zuciya tana faɗin, Samira, ba ki ga yadda ya ƙanƙame mini hannu kamar zai cinye ni ba? Samira ta yi dariya. Ai ni yau furodusa ya gama mini komai, ya wanke zuciyarmu, ya kuma tabbatarwa da duniya irin son da yake miki, don haka sai ki saka masa da ɗimbin soyayyar da yake buƙata a gare ki Aimana, kada ki watsa masa ƙasa a idonsa. Aimana ta yi shiru tana juya kalaman Samira, idonta yana kan irin garar da furodusa ya zube musu ta kayan daɗi, tunda take a duniya ba ta taɓa cin irinsu ba. Samira ce ta fara ci tana sambatu, ita ma ta sanya hannu ta kama ci suna kallo. Ga sanyin AC yana ratsa su, don haka suka manta da komai da kowa sai santi kawai suke yi. Shi kuwa Ya'u na kowa yana can yana sallamar jama'a, har sai da ya tabbatar ya sallami kowa, sannan ya nufi ɗakin da su Aimana suke. Sun ci sun ƙoshi sun kishingiɗa a kan kujeru suna jiransa, hankalinsu amma ya fara tashi, domin 12 ta yi har da rabi na dare. Ya shigo a hanzarce yana faɗin, don Allah ku yi haƙuri, aikin namu ne ba na ƙarewa ba, bari na shiga wanka don Allah. Ya nufi banɗaki kai tsaye. Aimana ta kalli Samira bayan ya shige ta ce, dama ya sallame mu ko? Dubi agogo fa. Samira ta yi yaƙe tana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Kada ki damu, na san zai kai mu har gida. Ta yi shiru ba don ta gamsu da bayanin Samiran ba. Suna nan zaune bayan kusan minti 20 ya fito daga cikin ɗakin baccin yana sanye da doguwar riga da gajeren wando. Ya samu wuri ya zauna yana faɗin, ku yi haƙuri, kun san harka da jama'a sai a hankali. Babu komai, an mun ga yadda kake ta fama. Ya kalli Aimana yana dariyar yaudara ya ce, Aimana, ina fatan dai zuciyarki ta huce ko? Aimana ta duƙar da kanta ƙasa tana murmushi. Ya yi murmushi shi ma a ransa yana son Aimana. Bai taɓa jin yarinyar da ta shiga ransa lokaci guda kamar Aimana ba. Ya kuma watsa mata tambaya duk da bai ji amsar waccan ba. Yaya kika ji script ɗin, ya yi miki ko? Aimana ta ɗaga kai tana faɗin, ya yi ƙwarai da gaske. Har na ji ina son zama Husnar kamar yadda ka ce. Ya yi dariya. Ai na gaya miki, ga shi kuma kin yi sa'a a babban fim ne, sunanki zai kai duk inda ba ki zata ba a duniya. Aimana ta kalli agogo, ƙarfe 1 saura minti 3 na dare. Cikin faɗuwar gaba ta ce, da mun tafi gida, na ga dare ya yi. Gobe sai mu yi maganar ko? Ya kalli agogo da sauri sannan ya ce, ayya ku yi haƙuri, ban san dare ya yi haka ba. Amma babu damar fita, kun san akwai security a garin. Ba dama, ku yi haƙuri kun kwana a nan ko? Aimana ta firgita, kwana kuma a hotel ɗin? Ya yi murmushi yana faɗin, na ga alamar Aimana ustaziya ce, amma kwana a hotel ai ba wani abu ba ne, musamman a gurinki da kike son shahara. Ko ba ki san za mu iya barin Kano mu yi sati har sama da haka a wani garin ba?
Ta yi shiru tana ƙoƙarin yadda da abin da ya ce ɗin. Samira ta ce, gaskiya gwara mu kwana ɗin domin idan muka shiga unguwarmu cikin wannan lokacin ma abin magana ne a gare mu. Babu yadda ta iya dole ta yarda da abin da suka ce ɗin. Ya miƙe tsam ya koma kan doguwar kujera ya ce, ni a nan zan kwana, ku sai ku shige bedroom ɗin don na ga Aimana tana jin bacci ko? Aimana ta yi dariya daidai lokacin da suka miƙe suka nufi ɗakin. Har sun kai ƙofar ɗakin ya kira sunan Aimana da wata mayaudariyar murya. Aimana ta tsaya gami da waigawa ta kalle shi. Samira ta shige da sauri tana dariya. Ganin irin kallon da yake mata ya sanya ta yi saurin ɗauke kanta gefe ya tashi tsam ya isa kusa da ita. Har ya ƙarasa dab da ita. Ta ɗan ja da baya da fargaba don ganin kamar zai rungume ta. Cikin muryar yaudara ya ce, ina son ki Aimana. Na jima ban ga macen da ta tsaya mini a rai kamar ki ba. Idan aka taɓa ki sai na ji kamar ni aka taɓa. Ki fara so na ko ba ki taɓa so na a baya ba don Allah. Ya miƙa mata wata alawa. Ga wannan ki sha, ta amsa da kunya. Ya koma ya zauna a gurinsa ya bar ta da tunani da fargaba. Har sanda ta yi saurin buɗe ƙofar ɗakin baccin ta shige, ta tadda Samira har ta kwanta. Samira ta miƙe zaune tana dariya da faɗin, idan ka ga kare yana shinshinar takalmi, to lallai ɗauka zai yi. Idan har kika samu soyayyar Ya'u na kowa kin dace ƙawata. Ta yi murmushi kawai ba ta ce komai ba. Ta zauna a gefen gadon tana ƙoƙarin ɓare alawar da ya bata ta sanya a bakinta. Ta cire ɗankwali da gyale da 'yan kunnayenta domin ba ta saba kwana da su ba. Samira tana ta tsokanar ta, ita dai dariya kawai take yi. Har ta kwanta ta rintsa idonta. Ba bacci take yi ba, tana tunanin Ya'u na kowa ne. Ba wani tsoho ba ne amma ya wuce a kira shi da saurayi, domin shekarunsa sun kai 40. Fari ne amma ba tas ba. Dogo ne sosai bai da jiki. Yana da sanƙo a gaban goshinsa, sai shan taba ya rinar da leɓɓansa zuwa baƙaƙe. Babu wani abu da ya burge ta a jikinsa. Hasali ma har yanzu hankalinta yana kan Salim. Shi ne saurayin da ya fi dacewa da ita. Rashin auren Ya'u na kowa da wuri da irin kallonsa kaɗai ya bayyana mata shi tsagwaron ɗan duniya ne. Don haka ba ta ji za ta iya son sa ba, amma ba za ta hana shi ya so ta ba. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta, tana jiyo munsharin Samira da ta yi bacci tun ɗazu. Baƙin dare. Kamar a cikin mafarki ta ji ana shafar ta, ta miƙe a firgice da tsoro, sai ta yi arba da Ya'u na kowa daga shi sai gajeren wando. Ta kalli inda Samira take ba ta nan sai filin gurin. Hankalinta ya ƙara tashi. Cikin rawar baki ta fara roƙonsa, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban taɓa yin abu makamancin wannan ba. Ya ƙara matsawa kusa da ita yana faɗin, ki taimake ni Aimana. Na azabtu da son ki, ban taɓa jin so irin naki ba. Idan ban same ki ba zan iya rasa rayuwata a wannan daren. Ki taimake ni Aimana. Sai ya fara zub da hawaye. Wani irin abu ta dinga ji yana yawo a ranta. Ya kamata a yanzu ita ma ta san me ake ji a jikin maza. Ta yi shiru gabanta yana faɗuwa. Ta kasa motsawa daga inda take. Wannan ya bai wa na kowa damar sake matsawa kusa da ita. Ya miƙar da hannu ya kashe fitilar ƙwan da ke ɗakin. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Sai da hasken rana ya shigo ɗakin sannan ta farka a firgice ta fara kallon ɗakin da faɗuwar gaba. Abin da ya faru daren jiya ya fara dawo mata. Ta fashe da kuka da damuwa. Shi kenan na kowa ya cuce ta. Wai garin yaya ta amince da shi ne ma? Jikinta ta ji ya amsa domin ya yi tsami. Ta ƙara kallon kanta da gadon jini ne faca-faca. Ta rushe da kuka. Wato ya tafi da budurcinta, abin da ta jima tana yi wa kanta adani. Yanzu mai ya dace ta yi? Ya kamata ta fara gasa jikinta. Tana yunƙurin miƙewa ta ga takardar wata alewa a gefenta. Ta ɗauka tana dubawa. Irin takardar alewar da aka ba ta labari ce wacce aka ce in dai mace ta sha dole sai ta buƙaci namiji. To ta yaya ta sha ta? Can ta tuna kafin ta shiga ɗaki ya miƙa mata. Ta amsa ta sanya a bakinta. Ta rintsa idonta tana ci gaba da kuka. Na kowa ya cuce ta, ta tsane shi, ba ta ƙaunar shi har abada. Ta miƙe da ƙyar ta shiga banɗaki ta haɗa ruwan wanka mai zafi ta shiga ta gasa kanta. Amma har lokacin tana kuka. Wato abin da Salim da mahaifinta suka guda kenan, kaɗaicewa da wasu mazan. Shekaru da dama tana adana kanta amma dare ɗaya wani ƙato ya ƙwace mata ya raba ta da mutuncinta. Lallai ta shiga uku ta lalace. A haka ta kammala wanka sai da ta ji jikinta ya yi daidai sannan ta fito daga cikin ruwan. Ko mai ba ta shafa ba. Kayanta kawai ta sanya ta nufi ƙofar fita. Idonta ya gaza daina zub da hawaye. A falo ta tadda Samira da Ya'u na kowa suna kallo suna karyawa. Cikin nishaɗi ba su da wata damuwa. Ta fito a fusace ta nufi ƙofar fita kai tsaye. Suka miƙe a tare da sauri suna kallon ta. Samira ce ta fara magana, Aimana ashe kin tashi.
Ya'u na kowa ya ɗora da cewar kada ki yi fushi da mai son ki Aimana, ki ɗauki abin da ya faru tsautsayi da kuma ƙaddara wacce ba ta wuce lokacinta, amma ina son ki. Ba ta ce komai ba ta fara yunƙurin buɗe ƙofa. Kada ki tafi, ga abincinki na breakfast, ya kuma faɗi daidai lokacin da ta buɗe ƙofar ta fice a fusace. Oh my God, yaya za mu yi da ita yanzu? Ya kalli Samira da neman mafita. Mu bi ta, na san daman hakan za ta iya faruwa. Suka nufi ƙofar da sauri, sai dai kafin su je Aimana ta riga ta fice. Can wajen ƙofa suka hango ta, suka bi ta da sauri. Kafin su kai inda take har ta tsaida adaidaita sahu ta shige. Suka tsaya da damuwa. Mai ya kamata mu yi yanzu? Ya'u ya kuma tambaya. Ɗauko motar ka mu bi ta, na san gida za ta je. Tana gado kwance tana kuka ko da laifinta cikin abin da ya faru na mahaifinta ya fi, don shi ya kore ta, ya sallama har ta kai dare a waje hakan ya faru. Samira ta shige ta nufe ta da sauri tana magana. Haba Aimana, bai kamata ki yi haka ba. Abin da ya faru ya riga fa ya faru, ya kamata ki rungumi ƙaddarar da Allah ya ɗora miki. Aimana ta tashi a fusace. Wannan ba ƙaddara ba ce, ganganci ne da zalunci. Na kuma yi mamakin da aka haɗa baki da ke aka cutar da ni Samira. Na yi zaton ƙawance muke na gaskiya babu cin amana. A'a, kada ki ga laifina, ban san ya aikata komai a gare ki ba. Duba wayata za ki ga kiran saurayina Jazz. Ya yi kirana daman a gabanki sanda ina cin abinci ya tambayi inda nake. Na sanar da shi yana gama abin da yake yi ya shigo hotel ɗin. Har ya kama ɗaki shi ne ya tada ni da wayarsa. Wajen ƙarfe 2 na dare na fice na tadda shi na barki kina bacci na kuma wuce Ya'u na kowa a falo yana bacci. Sai da safe na shigo bayan mun yi sallama da Jazz na tadda shi cikin tashin hankali. Ya sanar da ni abin da ya miki ya ce amma kina bacci idan kin tashi na baki haƙuri na lallashe ki. Jikin Aimana ya ɗan yi sanyi, amma har lokacin da fushin Ya'u a tattare da ita. Ta juya a gado ta kwanta ta kasa cewa komai, sai ajiyar zuciya kawai da take yi. Samira ta yi ta lallashinta har ta ɗan haƙura, ta ɗora da cewa, ki zo mu yi sallama da shi yana waje yana jiran ki. Ba zan je ba. Ki bar ni don Allah Samira, na ji da baƙin cikin da yake damuna kaɗai. Ba na son kallon fuskarsa, azzalumi ne. Daman darakta ya gaya mini ya gargaɗe ni na ƙi ji. Ga shi nan na ga illar da yake nusar da ni tun farko. Wani sakarai ya tafi da darajata. Ta tabbatar ba za ta je ɗin ba don haka ta miƙe ita ta nufi ƙofa tana faɗin, bari na sallame shi na dawo. A cikin mota ta tadda Ya'u na kowa yana jiranta, hankalinsa duk a tashe. Ya fito da sauri yana faɗin, Samira yaya aka yi ta haƙura ne? Ta yi murmushi, lallai Aimana ta samu guri da yawa a ranka. Duk ka ruɗe bayan haka ba ɗabi'arka ba ce ba fa Furodusa.
Ya yarfa hannuwa, tun daga ranar da na fara ganin Aimana na san ta bambanta da 'yan matan da na sani na industry. Da yawan matan da kan shigo daman can shaiɗanu ne a gurin iyayensu. Idonsu ya buɗe, ƙalilan ake samu na gari. Don haka su ke kawo kansu gare ka don kawai ka sanya su a fim. Ita kuwa Aimana mace ce cikakkiya, ba ta yi yawo ko'ina ba. Dole na damu da abin da na aikata a gare ta. Ka kwantar da hankalinka, Aimana ba ta da riƙo. Ba ɓata lokaci za ta sauka. Amma yau dai har zuwa gobe ba za ka gan ta ba, domin tana cikin damuwa mai tsanani. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa shi amma sai da ya ba ta kuɗi 20,000 ya ce ta bai wa Aimanar. Ta amshi kuɗin da murna ta shiga cikin gidan. Aimana ta ƙura wa silin ido tana hawaye Samira ta shigo. Ta watsa mata kuɗin kanta tana faɗin furodusa ya yi nadama. Sannan ga kuɗi nan ya ce a ba ki sha ruwa 20,000 ne cif. Tun da nake yawo na ban taɓa cin karo da wanda ya bani 10,000 a dunƙule ba ma. Amma ke tashi guda kin samu 20 ki gode wa Allah. Kina cikin mata masu sa'a. Takaici ya kama ta, ta ɓata rai tana faɗin, don Allah ki daina faɗin komai ki ƙyale ni, wallahi ko 100,000 zai bani ba zai biya ni abin da ya cire yau a jikina ba. Amma kin zo kina ƙara mini wani baƙin cikin, ki fice don Allah. Wayar Samira ta fara ƙara, saurayinta ne Jazz da take bala'in so, shi kuma yake amfani da wannan damar gurin biyan buƙatarsa, son ransa da ita, sai ya ga dama zai ba ta na cin abinci ma. Don haka da sauri ta yi waje tana faɗin in dai ni ce na tafi ga masoyina ma ya zo. Ta fice da sauri. Aimana ta kalli kuɗin tana jin wani takaici a ranta, sai ta ƙara fashewa da kuka da haɗa kai da gwiwa. Ko me ya same ta mahaifinta ne ya ja mata, tunda ya kasa yadda da ƙaddarar da Allah ya ɗora mata.
Ta san ta yi fim amma ba ta yi don iskanci ba sai don sha'awa. Yau ga shi sanadiyyar korar da ya yi mata har ta kwana a hotel wani ya kwashe mata budurci. Mutane biyu da take ganin a baya su ne gatanta yanzu su ne suke nuna wa duniya ba sa son ta. Ta ɗauko wayarta da sauri tana jin kamar ta aika wa Salim da baƙaƙen maganganu, ta ce masa yau ta yi abin da suke fatan yi, amma duk basirarta ba za ta iya ba. Ba za ta iya gaya wa duniya da Salim ita mazinaciya ce ba. Ta yi wurgi da wayar tana ci gaba da kuka, da dana sanin dukkan abin da ta yi. Har ta rarrashi kanta ta tattara kuɗin ta kwashe su daga inda suke. Kwanaki 4 na kowa yana yawon bin kan Aimana, amma bai samu ganin ta ba. Har yana mamakin irin yadda ya damu da ita. Zai iya cewa a tarihin rayuwarsa bai taɓa jin haka ga wata mace ba sai ita. Amma ta ƙi yadda ya ganta sai dai ya ga Samira. Kullum cikin hidima da kawo mata kayan jin daɗi yake. Wannan ne ma ya sanya ta fara hucewa domin da ta ce ba za ta yi fim ɗin ba, amma daga ƙarshe ta amince za ta yi ɗin. Bai ganta ba sai ranar da za a fara ɗaukar fim ɗin. Sai ya ga ta yi masa kyau ƙwarai da gaske. Ta ƙara kyau da fari amma ta ƙi sakin fuska. Sam shi ma ya ɗan ja ajinsa, domin bai son jama'a su gane halin da suke ciki. Ranar farko kam Aimana ta cinye aikin ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Har Yusuf babban jarumi sai da ya yabe ta. Ta basar ba ta ce masa komai ba, domin ta kula da take-takensa shi ma. Duk da Yusuf kyakkyawa ne ajin ƙarshe amma bai samu fuska daga gurinta ba sam. Har ya dinga jin mamakin yadda take basarwa. Amma daga ƙarshe ya yarda da ta yi abinta. Domin sai a wannan karon ya san wace ce Aimana, don ta sha kwalliya da gyara, gashin nan nata ma ya sha gyara da ƙyale-ƙyale, sai ta fito kamar wata idaniyar daji. Ga masu kwalliya kwastom sun yi matuƙar ƙoƙari gurin gyara ta. Ta sanya kayan da suka dace da jikinta. Sai wajen ƙarfe 10 na dare suka kammala aikin ranar. Ɗaki ɗaya aka kama musu da sauran 'yan fim mata, don haka ba ta ji koɗar gurin kwanan ba. Tana jin kamar tana cikin gidansu ne musamman Mama Jamsi wata dattijuwar mace mai fitowa a mazaunin uwa. Ta tarairaye ta tana faɗin ɗiyata Aimana wannan ya faranta ranta. Washegari da safe wajen ƙarfe 10 an yi sin ɗaya ana shirin sake na biyu. Superstar ta shigo a rikice, ta sha ƙwaya har ta yi mata karo, tana tangaɗi. Ta tadda Aimana zaune, Binta Kwastam tana yi mata kwalliya. Ta warce kayan kwalliyar ta maka su da ƙasa. Cikin baƙin ciki ta fara masifa. Uban waye ya gayyace ki aikin nan? Wannan role ɗina ne. Ni ce ya dace na hau ba ke ba. Tuntuni aka yi mini alƙawari amma kin yi asiri kin raba ni da aikina. Wallahi ba zan yadda ba. Hankalin jama'a ya fara yin gurin Aimana. Miƙewa ta yi ta riƙe ƙugu a wannan karon ta shirya duk abin da Superstar ta yi mata sai ta rama wallahi. Sai ga Ya'u na kowa da Jabir sun fito daga inda suke. Ya'u yana tambayar abin da ya faru. Cikin ɓacin rai Aimana ta ce ga ta nan karya sai ka tambaye ta ka ji. Superstar ta dafa ƙirji tana faɗin ni kika ce wa karya uban waye ya ɗaure miki gindi. Ta ɗaga hannu za ta wanke Aimana da mari sai dai Ya'u ya riƙe hannun, ya yi wurgi da ita. Da yake a buge take sai ga ta a zube ƙasa wanwars tana haki. Ta miƙe da ƙyar tana faɗin, Furodusa, ni ka yi wa haka akan wannan shegiyar yarinyar? Wato a mare ka a hana ka kuka ko? An ɗauki aikina an bata sannan kuma aka haɗa mini da cin mutunci wallahi ba zan yadda ba. Ta fara fizge kayan jikinta tana ihu. Gurin ya ruɗe da hayaniya. Yusuf ya isa da sauri ya rirriƙe ta yana faɗin haba baby me ya haka? Wannan ai zub da mutunci ne. Ko baki san akwai 'yan jarida a gurin nan masu jiran ƙiris ba? Tana kuka take faɗin ka sake ni, ai kai ma an haɗa da kai a asirin. Da idan ka zo fim irin wannan ka ga babu ni ai sai ka yi buyagi an sanya ni. Amma yanzu da yake an yi maka asiri ka ɓarar da ni. A ran shi cewa yake yi waye zai ga mace kamar Aimana ya bari kin iso gurin ki ɓata masa sha'ani. Amma a fili sai ya kama rarrashinta da bata baki har ya samu ta ɗauki kayan da ta fara cirewa ta maida a jikinta tana tangaɗi da faɗin za mu haɗu wallahi sai na ga bayanki. Tana nuna Aimana da yatsa. Cikin dakiya Aimana ta ce Allah ya fi ki ba zai baki nasara a kaina ba insha Allah. Da haka Superstar ta nufi motar ta ta shiga ta bata wuta ta nufi ƙofa mai gadi ya tashi a sakane ya buɗe motar ta kusa kwashe shi. Ya tsalle ya koma gefe yana faɗin Allah dai ya raka taki gona jarababbiya. Darakta ne ya ba da umarnin kowa ya koma bakin aikinsa. Aimana ta so a ce Samira tana gurin nan to shegiyar ta tafi yawon bin Jazz. A ranta ko babu komai tana jin daɗin yadda Ya'u na kowa ke ƙwatar mata haƙƙinta gurin Superstar. Sai ga shi yau wai ita ke bai wa haƙuri Mama Jamsi ta dafa ta tana cewa kada ki yadda ki sake kula Nabila ma domin mahaukaciya ce.
Tunda ƙwayoyin maye sun mata illa, shi ya sanya ba ta shakkar zagin uban kowa. Yau dai mun ji daɗi an yi mana maganinta, insha Allah an gama da ita kuma, sai dai buzunta. Daman ba ta san industry ba ne. Ita kamar wata ɗinyar duniya ce mai ɗauka ta ajiye. To masu saurare, bari mu dakata a nan.